Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. To kamar inda na sha faɗa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na annabin rahama, annabin daraja, annabin albarka, annabin aminci, annabin ni'ima, annabin haske, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna yi ne don godiya ga Allah. Ba wanne isa ya biya haƙƙin annabi a kansa.
Gaske.
Duk inda ya kai da wa annabi hidima, ba za ka ba da haƙƙi gaba ɗaya ba. Shi sa godiya muke. Ƙur'ani ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fahadis.
Hadis.
Ba laifi ya Annabi Muhammad ka zantar da ni'imar da Allahu ya ni'imta ta a gare ka, wacce bai biya kowa ba, ko a mala'ika ko a annabi.
Sallallahu alaihi
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Kai kaɗai Allah yake ɓanta ibe ni'ima, ya bai jagorancin annabawa, jagorancin manzannin annabawa, jagorancin mala'ikun Allah gaba ɗaya, jagorancin manzannin mala'iku gaba ɗaya, jagorancin tun daga Adam. Allah bai yarda wani jagaba a gabanka ba sai kai kaɗai. Kai ne jagaba, ci gaba a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi sa to shi annabi shugabancin da Allah ya bashi daban aka bashi. Kowane shugaba ana mai iyaka, amma bar da annabi. Sai Allah ya ce kai mun sakan ma jagorancin kawai, kowa kai shugabansa ne, kowa.
Ke.
Ka ku ai magana ta kare. To wannan Allah bai mana wannan ni'imar ba, bai mana daraja da albarka ba sai da ibamu Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Muka zama mu ne al'ummarsa, shine annabinmu. To dan wannan muke godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ka samu dace. To muna magana akan gidan annabi, ita ce Fatimatu Zahrau, yar annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaiha salam, radiyallahu ta'ala anha. Wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala in ɗan da ba kaɗan yana rauba shekara ta 2 da hijira annabi. A sai da Fatimatu Zahra'u tana a shekara 9, aka ce shekara ta 11, saɓanin ruwaya kenan. Annabi yana kashingiɗe, ga Anas, ga Zaidu bin Harisa a masallacin, ga Suhaibu, ga Sa'adu ibn Abi Waqas, ga Abdurrahman ibn Aufin, ga Abu Talha, ga Ukasha ibn Muhsin, ga Abubakar, ga Umar, ga Uthman, ga Aliyu. Sai Ali ta isa ya fita. Bayan awa 3 ko awa 2 da fitar sai dai daga masallacin, annabi yana kashin gide, sai aka ji a kusa da fiskar annabi kukan ƙudan zuma.
Sallallahu alaihi
In Jibril ya zo haka zaka ji wu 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 kusa da fiskar manzon Allah.
Ƙara Sallallahu alaihi wasallam.
Can aka ga annabi ya tashi zaune, ya miƙe tsaye, ya kalli sama, har ta kai annabi yana haka da hannunsa a sama, yana ɗaga hannu, yana ɗaga, ashe idan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibril izo ya ce Allahu ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allah ina gaida kai. Bayan Allah yana gaida kai, ce a wannan awa ka ɗaga kanka sama, shine annabi ya ɗaga. Allah ya tara mala'iku tun daga sama ta ɗaya har izuwa mala'ikun sama ta bakwai. Tun daga sama ta bakwai Allah i gayyatar ɗaurin aure, Allah ne i gayyata da kansa.
Ke.
Gayyatar ta mala'iku yayi. Akan wa? Akan ɗaura auren Sayyada Fadima ‘yar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dalili.
Ka san ko ai masu abun sun zo.
Sun zo.
A ce Allah i gayyata ɗaurin aure Allahu la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ka ƙara mana ƙaunar gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ganar da mu darajojin gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan duk sanda za ka yi wa Annabi in ka ba Fadima to ba kai ba Annabi ba Annabi ba kai. In dai ka rabu da Fadimatu Zahra'u to wallahi Annabi ba shi ba kai ba kai ba shi.
Ke.
Ba kai ba Allah ba Allah ba kai.
Ke.
Ba kai ba Qur'ani ba Qur'ani ba kai. Ba kai ba sahabbai ba sahabbai ba kai. Ba Ahlul Baiti ba kai ba kai ba su.
Ke.
Ba kai ba mala'iku ba mala'iku ba kai. Ba kai ba annaba ba annaba ba kai, domin waɗannan jumlar su gaba ɗaya suna gidan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita kuma ita ce jagorar gidan manzon Allah.
Sallallahu
A sai da Fadimatu Zahra'u. Shi sa an ka kita komai naka ya lalace.
Ke.
To wannan ta sa Allah subhanahu wataala ya gayyaci dukkan mala'iku falfada al'arshi, suka je ƙasan al'arshin. Duk wani mala'ika duk girmansa duk kusancinsa duk darajarsa ina wannan fadas. An zo an kewaye a ji mai Allah zai ce. Allah ce da mala'iku ku sani akwai habibi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai yadda muka bashi, yadda muka ɗaukaka shi ba kamar sa, ‘yarsa ma mun ɗaukaka ta ba kamata. Za a kamo ta?
Na ne
Ba za a kamo Fadimatu Zahra'u ba.
Ta tafi.
To kaji Allah ya ce muna jin maganarsa, yana girmama mu shi habibi. Ya ce shi ma bai san mijinta mu ba da ita da kanmu, mu da muka bashi ita. Muka ba ta daraja, muka ba ta albarka. Muka ce ma in ta fushi mun yi fushi, in ta yadda mun yadda. Kaji Allahu.
Ke.
Kaji fa inda ya ga Fadima yake ga mala'iku din su san wace ce Fadima kan a zo ranar. An gane? To mun ɗauke ta yanzu nan. Mun bai kuma ƙanansa, kuma ɗansa, jininsa, Aliyu ɗan Abu Ɗalibi. Ka akwai magana ta ƙare. Mun ɗauke ta shugaban matayen aljanna, shugaban matan duniya. Mun bi Aliyu ɗan Abu Ɗalib. Kaga magana ta ƙare. Waye ɗaurin auren? Allah ne. A ina? A al'arshi. Ga magana ta ƙare. Shi sa Allah ya turo da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ɗaya kansa zuwa sama, annabi ɗaya kai, kamar da na faɗa. Wallahi manzala da haka da kansa idansa sai keta sama ta ɗaya, iketa sama ta biyu, har zuwa sama ta bakwai, iketa mustawan, iketa Baitul Ma'mur, ishige Sidratul Muntaha, iketa hijabai, ishige lauhu da kalamu, ishige alkursi, sai da ya je fada al'arshi, ita ce fada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi idansa da ya je nan, Allah ya ce to Jibrilu a gaya masa. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka a wannan awa. Allah ya ɗauki ‘yarka Fadima ya bi Aliyu ɗan Abu Ɗalib. A sama matarsa ce, a duniya ka jaddada don mutane su sani.
Ke.
Can mala'iku da Allah sun gama maganarsu, kai kuma kai a duniya. Annabi a nan ya ce Suhaibu, Zaidu, ku tashi. Abu Ɗalha, ku tashi. A je a sanar Allah yi wa Fadima miji. Sahabbai wasu kai gabas, duk wanda aka gani, ya ku jama'a wannan karkara, annabi ya ce a sanar da ku yassa Fadimatu Zahra'u Allah ya mata miji da kansa. Shikenan magana ta ƙare. Wallahi wani ma wanka yake yi, wanka yake yi, ya cuɗa sabulu bai watsa ruwan ba, kawai sai ya bar wankan, ya ɗauko riga. Matar ta ce ka ƙarasa, ya ce in saba annabi ya ce yana gayyata mu, baki san maganarsa magana Allah ba ce, in ji sabi.
Ke.
Mu ne yanzu muke ɗaukar wani abu, wance masu ɗauka suke ɗaukar wani abu. Shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam idan ya kira kowa amsa aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aika suka yi gabar, yamma, kudu, arewa, kankace mai a Madina ta cika fam.
Ke.
An gane ai. Me aka zo ɗaurin auren ‘yar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ɗauko mala'iku sababbi babu su, Allah ya ƙirƙiro su don ɗaurin auren su 30,000. 30,000 Allah ya ƙirƙiro mala'iku sababbi, ya ce ku sauka duniya, duniyar Maka, Maka ma Madina, Madina ma gidan Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu a kai su. In kun je Ku tafi da turare. Wannan al'ada Allah ce a gidan annabi. Turaren ambar, turaren almuski, ku je ku fesa a ɗaurin auren. Wasu si zuhuri su fito fili, amma ba a sifar mala'ika ba, su zama larabawan birni, su zama larabawan ƙauye, su zama yahudawan birni, yahudawan ƙauye, nasaran birni, nasaran ƙauye, kala-kala. Kankace mai annabi iga nan jama'a, can jama'a, nan jama'a, har kan bishiyoyi, kan katangu, ko ina. Sai ga ƙura ta taso a sama. Abubakar Siddiqu ya ce, to nabillahi, kai za ka san wannan ƙuras. Ya ce eh, wani abu ka gani Abubakar? Ya ce to gani ne kar wasu faɗo mana fa ana. Ya ce a'a Abubakar, nan gun fa duk mala'iku ne, ba wanda zai tada fitina a to me aka yi wani ba da shigowa nan, duk wanda ya shigo kuma na ga mala'iku gaba, yamma, kudu, arewa. Abubakar, wasu ma da idan ka ike ganin mutane ba mutane ba ne, mala'iku ne Allah ya turo dan na ji daɗi, kuma na ji daɗin su halarci ɗaurin auren, wato sanyin zuciyata kuma sanyin idona, sanyin jikina.
Ske.
To ka ji matsayin Fadima a wani hadisin, sanyin zuciyar annabi, sanyin idan annabi, sanyin jikin manzan Allah. Wace ce Fadimatu Zahra'u, yar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san ko wannan annabi ice kai ne sanyin idansa, wai kai zai gani ji daɗi, kai ne sanyin zuciyarsa, kai za ta karɓa kowace damuwa ta fita, kai ne sanyin jikinsa, kai zai gani jikinsa ya bashi abin da ike so. Yaya ai kaga an gama. Shi sa ba kamar Fadimatu Zahra'u.
Ske.
Kuma dama a baya na gaya muku, Abubakar Siddiqu ya nema aurenta, ba a bashi ba. Umar ya nema. Sabai 40 kowa kai cappa akan ya auri Fadima. Manzo Allah ce ba laifi ku kai ba, kuna zaune da Allah lafiya, amma ni ma ban san mijinta ba, na kyala Allahu yi mata miji, to Allahu gashi ya mata miji. Annabi ya shiga gida ya fito, ya ga jama'a ta yawa, ya leƙo masallaci, ce ga waje, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
In dai annabi ya ce ga waje, sai a ga ya buɗu kawai, shiga ake. Da ya ce can ma da waje, sai a ce ku shiga. To in dai kun ji ya ce da waje, to a shiga. Wallahi gun karuwa yake. In dai ya nuna ya ce ga can, kamar ɗan nan ya nuna, sai mutum 100 su zauna a nan. Ka san ko yaya yanzu nan mutum uku suka zauna, ai an takura. To wallahi in dai ya ce ga waje nan, mutum 100 sai sun laye a gun.
Gaskiya ne wannan.
Haka annabi ya rinka yi. Masallaci cika fam, haraba fam, cikin gari fam, ko ina ya cika. Annabi ina murna, fuskarsa ta ɗau annuri, sai ga Jibrilu, sai ga Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu suka zo. Ya Nabiyallah, Allah ce yau ranar farin cikin ka ce, za ka aurar da sirrinka, kai sirrinka ce, ita kuma sirrinka ne. Ka ji matsayin Fadima. Jibrilu ne yake gaya manzon Allah wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita za ta yaɗa ka kamar inda ka yaɗa ta. Ma'ana ita manzon Allah zai bari a duniya, bai bar ɗa guda ɗaya a duniya ba sai ita, bai bar jika a duniya ba gaba ɗaya sai jikokinta. Su suka yi ta yaɗuwa, suka yi ta yaɗuwa har yau, kuma har zuwa tashi alƙiyama jikokin Annabi Muhammadu suna nan suna yaɗuwa a duniya, ba za su ƙare ba.
Sallallahu alaihi
Gaskiya ne.
An gane? Su ne manya-manyan dakarun sharifai. Shi sa in suka zo goma ake so ka buɗa musu. In an ci wannan jinin annabi ne, da ya zo ɗan buɗa ma zauna, kuma in zo ta yi tsaye ya fi ka. Ai da ake cewa a sharif, annabi Muhammadu shine sharif.
Sallallahu alaihi.
A rubuce a sunayensa a sharif manzan Allah ne. Amma da jikan sa sai a ce sharifi, sai a ɗau sunan annabin sai a manna ma kuma ya karɓa. Don me? Jinin annabin ne.
Sallallahu alaihi
Kaga magana ta ƙare. Suna ake cewa shurafa'u. An gane? To wannan ta sa annabi je ɗauko cikui a hannaka, ya ɗauko cikun. Ka san wannan hannun na Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, idan ya taɓa abu, abun yawa ike.
Sallallahu
Cikui ne fa kifi ɗaya, na rantse da Allah sama da mutum 1000 sun ci shi.
Allahu akbar.
Dama yi zo ya karya haka sai ajiye a nan, sai ce gashi nan ku ci a nan, i karya nan ya ce ku kuma ku ci a nan. Ya tsallaka ana miƙewa ana ya Rasulullah, ka yana cewa ku ƙyale ni zan raba, ni zan raba in wa ta hidima.
Manzon Allah.
Allahu akbar.
Ya rinka karya cikui waje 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 isa kuma ba a taba ba ko kaɗan ba a tabawa. Sai da aka i gama rabawa sai ce to kowa ci.
Wallahi in kai nufin ka gutsura kana ganin ƙarami ne, in ka gutsura ka karya ka sa a baki, sai dai kai ta ci kai ta ci, wannan abun ya ki karewa. To kaga kuwa hannun Annabi Muhammadu ai ba irin hannu ba ne.
Gaskiya ne.
Dama za mu zo babun mu'ujizarsa.
Na'am.
A yaƙin Khandak su 1,500 ne annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanan alkama ɗaya kowa sai da ici ya ƙoshi ya bar shi. Kwanan alkama ɗaya mutum 1,500.
Allahu akbar.
Kai bar da Annabi Muhammadu wa zai wannan?
Babu.
A ce kwanan alkama ɗaya ta kwano ɗaya fa na alkama mutum 1,000 da mutum 500, kowa sai da ya ci bar shi kamar ma ba a ci ba.
Ke.
Saboda wannan hannun tafin baiwa, tafin rahama, tafin albarka, tafin daraja, tafin da yake ɓurɓugo da arziki kowane iri ne shi.
Na'am. Allahu akbar.
Za mu zo babu mu'jiza, ka ji hannun annabi me yayi, ka ji gwalagwalan abin da hannun manzo Allah yake fitarwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dalili. Annabi je ya ɗauko dabino a gida ya fito da shi waje, in ya zuba a nan ya zuba a nan, ana yarsu ka yana cewa ku ƙyale ku dai in na zuba ku ci, ku ci ne aikin ku. Kaji ya zuzzuba ya ce to kowa ci, aiwa waso sai a ɗauka wani ɗaya zai ci. Ɗayan nan in ka sa a baki kana tunanin kan ka cinye ka ƙara wani, sai ka je ka ƙoshi saboda taɓa hannun manzon Allah.
Sallallahu.
In dai ya taɓa abu to wallahi abun ba kai saka kai ma irin cin da kake tunani ba. Aka gama cin walima gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauko akuya shat, ba ya ce shat ba, ya ɗauko akuya ice a danne ta, aka yanka aka gasa, ya sa hannunsa, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Malam, hannun Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Allah bai ƙirƙiri hannu ba ko hannun mala'ika ne, bai ƙirƙiri hannu ba ko hannun wani annabi ko manzo, wallahi mai albarka daraja irin hannun Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Akuya ce fa guda ɗaya, ka ƙaddara mutum 15,000 sun zo ɗaurin auren, badda mala'ikuncin 30,000. Amma na rantse da Allah duk wanda izo ɗaurin auren sai da ci wannan akuyas.
Allahu akbar.
Kawai karya zai ba in yi ɗanya gida manta. Abubakar ma Saddiqu sai ya ce wallahi shi akuyan ma sai kamar ba ta da kashi, dina annabi ta ba sai kashin ya koma nama.
Allahu akbar.
To kai ka taba jin irin wannan in bar da manzon Allah alaihi salatu wassalam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa inda Allah ya jikinsa kenan.
Na'am.
Kuma mu kullum dama haka muke so mu rinka gani ga annabi.
Na'am.
Kafirai ma suka yi wasamu ladina jabu sakara bil wadi, da hannu suke kwakwalar dutse, hannu haka kaka inda zaka yi fura ka suke dutse, kuma kafirai ne ma Allah ya hore musu wannan ƙarfin. To bare kuma annabin rahama Annabi Muhammadu mai baiwa, mai karama, mai mu'jiza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shi sa wani abun sai in ɗauko misali da wannan ma bai yarda da Allah ba, Allah ya bashi dama ya wani abu. To ya kuma wani Allah Allah nasa yaya? Kaga magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam aka ci walima akuyan nan, sannan annabi ce a shiga da ita sauran gida, su ma matan gida su ci. Gidan annabi mata suka cika na Madina, ko ta ina ballowa ake. Sai da faɗi mata Zahara yar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da aka taru annabi ce ya ku larabawan birni da na ƙauye, ya ku muhajiri na wal ansaru, ya wanda muka taho da ku daga Maka masu hijira, ya wanda muka tara a nan mataimakanmu, ina Yahudawan birni da na ƙauye, nasara na birni da na ƙauye, da ‘yan ƙauyuka da garuruka gaba ɗaya da kuka halarce mu nan, muna godiya.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ku shaida ya ɗauki Fatimatu Zara ubaiwarsa kuma ‘yata, kuma tsokata, kuma raina, kuma jikina,
Ke.
Akbar.
kuma zuciyata, in ji Annabi Muhammadu.
A ƙara lafiya.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Ike faɗa a taron dan a daɗa jin matsayin Fadima ‘yar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ɗauke ta ya biyo Aliyu ɗan Abu Ɗalib. Jama'a ku sani, da Aliyu ɗan Abu Ɗalib, da Annabi Muhammadu bin Abdullahi, Rasulillahi, da Abdullahi da baban Aliyu uwa ɗaya binta uba ɗaya Abdulmutallib.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aliyu ƙanena ne kuma yanzu ya zama ɗana, na ɗauki ‘yata kuma na bashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura aurensa a al'arshi, ba ma a sama ba, ba aljanna ba, Inda ya fi ko ina a gun Allah al'arshi, a nan aka ɗaura auren Ali da Fadima.
Allahu.
Dan Allah za a kamo wa'annan?
Wane mutum?
Babu.
Akwai mai darajar su?
Babu.
Akwai mai albarkar su?
Babu.
To an musu wannan ne dan ƙaunar Allah da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa Allah ya faranta wa Annabi, ya faranta gidan manzan Allah. Shi sa dole ka so Fadima, dole ka so ƴaƴan Fadima, dole ka san Aliyu, dole ka so ƴaƴan Aliyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
In ka ƙi wannan to kai munafiki ne addinin musulunci.
Ke.
Kana ƙin wa'annan to in ba san munafiki ba a nuna ka. Ko munafiki irin sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqina. Wannan wuta kawai suke jira, ko kuma wuta ce take jiran su. Duk wanda yake Fadima, yake Hassan, yake Husaini, yake Muhsinu, yake Umma da Ruqayya da Zainab, ba suna yayan Fadima da Ali ba? To idan ka ki wannan, wa'annan ka ki ɗaya a cikin su, in ba san munafiki ba wannan wuta take so ije, to kai ne.
Ke.
Shi yasa wajibi ne ka so wa'annan.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku riƙe abu huɗu a baya na ba za ku ɓata ba. Na farko ku riƙe Alƙur'ani.
Ke.
Na biyu ku riƙe halbaiti, gidana ku riƙe shi, kar ku yi mun wasa da gida, don Allah ma bai wasa da gidan ba. Allah ya riƙe gidan, Allah ya girmama gidan, ya kambama gidan, ya haskaka gidan, ya ce har alkiyama sai an tafi da gidan.
Allahu.
Kai waye za ka ƙi wannan gidan Allah ya saurare ka?
Ne kai.
Shi sa duk wa'annan manyan bayan Allah da kaga suna rayuwa su gama lafiya, gidan Annabi suke riƙewa.
Ke.
Duk wa'annan manyan shehunan da ka gani ana magana su, mutanen yanzu suna sukan su, na yanzu ne ba suke sukan su. Na da na rantse da Allah kamar sa haɗe su. Sai wani mutumin yanzu da ya karatu cikin cokali, wai shi ke kallon kamar Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, ya kalli Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu, ya kalli Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, ya kalli Shehu Usman bin Fodi, har ya iya wai buɗe baki zai musu wata magana mara kyau, saboda Allah ya ɗebe masa albarka. To in nan baka riƙe su ba kai asara ba, asara ta duniya ta lahira ta same ka. Manyan bayan Allah, jagorori, jikokin Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
wasu kuma masoya Annabi Muhammadu a cikinsu, masu wa gidan hidima, sun tallata gidan duniya ta karɓa. Kai waye zaka zo ka soke su Allah ya yarda da kai? Waye kai?
Wane?
Me ka sani kai ma da kake su sukan gidan? Muna kallo wannan da suka kaunaci gidan Allah ce to da ku za a yi. Ba gashi ana yi da su ba?
Ana yi.
To yasa ina ba ku shawara, kada wani mutum isoki wani bawan Allah a cikin ku. Ba ku ba sukan bawan Allah, sai ka soke shi a gun Allah ya fi ka, ya za ka yi Allah? Ka zo kana cewa da kaza, a gun Allah suna da wata alaka, a gun Allah ya fi ka. Kai kuma kana ganin ba kowa ba ne, kana ta surutu, kana tara mutane, kana musu magana da bata kamata ba. Abin da za ka yi magana akai a haɗa kai. Manyan bayin Allah ko ka so su kai ko kai shiru da bakinka. Sanka da su da ƙinka da su ba zai amfani komai ba, domin sun yi tafiyarsu. Sun gama lafiya, kai ma yi ƙoƙari ka gama lafiya, ba soke-soke ba. Soke-soke raba kan addinin musulunci yake.
Ke.
Shi sa ga mu duk maganin mu kawai Allah, Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gidan manzan Allah, sabon manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manyan bayin Allah mun yadda da su ko muna ƙaunar su, muna son ko mun sallama musu.
Na'am.
Wanda kan ka zo ya fara duk inda ya kai da abu in ka zo sallama mu yi ma biyayya, kai ma haka ake ma.
Ke.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Ƙara lafiya.
To me ya fa'ida in soke ka?
Ɗan yaya.
Ban yi zamani da kai ba. Kawai na taso na tadda almajiranka daka daka.
Lai mai da Madina.
Allah.
To me zan maka? Kawai sai in sa kuma fitina tsakaninmu da musulunci?
Na'am.
Me amfanin wannan?
Babu.
To kullum abin da nake kira da matasa wanda muke tare da su na birni da na ƙauye na duniya, to kawai ka tsaya iyakanka, ka tsaya bawan Allah da ka ji an ce wannan ya hidima addini, rungume shi.
Na'am.
In ba za ka yi ba to ishiru da bakinka. Man kana yu'minu billahi wa yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Auliyar shi.
Haka annabi ce, wanda ya imani da Allah, ka ji ba? Imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama, ya faɗi alkhairi ko ishiru da bakinsa. To kai me yasa baka yi imanin da Allah ba? Baka yi imanin da za a tashi alkiyama ba? Baka yi imanin da wannan ya faɗa ba shine Annabi Muhammadu? To in ka yarda da wannan, wallahi ba za ka soki kowa ba a rayuwarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko za ka soka? Dan me zan soke ka? Na sani kafi na agun Allah, dan me zan soke ka? To kullum haka muke kiran mu. Ba mai ma wani abu sai Allah.
Ke.
Na'am.
Duk abin da kaga ya same ka, kaddara Allahu ne.
In ka kaddara ma wannan ya same ka, sai kai shirka da Allah.
Na haka yake. Ke.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To wannan shine mu matafiyan mu kawai. Allah kuma ka sa mu dace.
Amin.
Annabi alaihi salatu wassalam ya gama huɗuba, yake sanar da duniya abin da yake faruwa. Bayan ya gama alaihi salatu wassalam, sai ce ina Aliyu dan Abu Ɗalibi? Aka ce baya nan. Jama'a ku shaida, ni Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
bin Abdullahi Rasulillahi, ni ne waliyun Fadimatu, ni ne waliyun Aliyu.
Ke.
Kaji fa, Annabi alaihi salatu wassalam shine waliyun Aliyu, shine waliyun Fadima.
Dan Allah. Mun gode.
Ai kaga an gama magana. To kaji abin da manzo Allah ya faɗa. Ina Abbas? Aka ce Abbas baya nan. An gane? Ina Hamza? Aka ce Hamza baya nan. An fahimci wannan karatun?
Na'am.
Sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ce to Allah ka sa albarka tsakanin Aliyu da Fadima. Allah ka sa aminci tsakanin Aliyu da Fadima.
Ke.
Allah ka sa zaman lafiya tsakanin Aliyu da Fadima. Allah ka ba su ‘ya'ya masu albarka tsakanin Aliyu da Fadima.
Ke.
Allah ka darajata ‘ya'yan Aliyu da Fadima. Allah ka haskaka ‘ya'yan Aliyu da Fadima. Allah ka wa ‘ya'yan Fadima da Aliyu rahama.
Ke.
Allah ka ba su tsira da aminci.
Amin.
Mun gode.
Allah ka baza masu a duniya su bazamu.
Ke.
To dan Allah, in Annabi ya addu'a ba ta hijabi tsakaninsa da tsakanin Rabbil alamina.
Allah.
Yana faɗa mala'iku ma dara mata fili suke.
Allah.
Sun san wannan addu'ar da Annabi itun kuɗo to ta fi kowa. Wa zai tare ta?
Babu.
Wow.
Shi in kai addu'a, in ka roƙi Allah duk tsarkin bakinka kowa ya kai.
Na'am.
Na rintse da Allah akwai hijabin da Allah ya sa sunan hijabin Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Billahi azimu duk ƙarfin addu'ar ka in ta sai ta tsaya can, bata za ta keta wannan sunan na Annabi ba.
Allahu akbar.
Sai in ka riko jagoran tafiyar.
Allahu akbar.
Ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Allah ka biya bukatuna, to ka sa jagoran da zai kai addu'ar fadar la ilaha illallah.
Allah.
Muhammadu Rasulullah.
To amma na rantse da Allah duk ƙarfin addu'ar ka da zaka karanta ta ba za ta keta wannan hijabin ba.
Na'am. Allah.
Amma da kawai Annabi salati kawai sai ce da addu'ar zo mu tafi. Irakice ta. Duk mala'iku suna ganin sunan wannan salatin kawai sun ina salatin yana buɗa suna salatin su mala'ikun. Ka ji wanda tsarin yake ba? Salatin yana tafiya, mala'iku sun yana shige su ma suna daɗa salatin. In ta je hijabin sai ta tsaga tsakiyar mimun ɗin. An gane?
Na'am.
Na sunan Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Sai a zura addu'ar taka ta nan, sai Allah ya ce lalle ka zo da hanyar da za mu karɓa addu'arka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zo da jagora. Matafi a fadata wannan na yarda da shi, na ɗau yarda ta ni Allah na bashi.
Dan Allah. Annabi Muhammadu.
To dan Allah dan Annabi mai wannan matsayin in baka riƙe zaka samu albarka.
Na'am.
Shi sa kullum abin da muke cewa, kullum abin da muke cewa da masu imani, a riƙe Annabi, a riƙe salatin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a wasa da Annabi, ba a wasa da salatin Annabi. Shi sa Allah ce wa duha wal laili iza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka wala sawfa yu'tika rabbuka
Maka.
Fatar.
wala sawfa yu'tika rabbuka wala sawfa yu'tika rabbuka fatarada.
La ƙara lafiya.
Ƙara kusanci.
Ka ji fa abin da Allah ya gaya Annabi Muhammad, ya gaya Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
La cika ka da annabi. Sallallahu alaihi wasallam.
Ranar da bala'i ya bala'i, musifa te musifa, hau tashin hankali, garari ya kai garari. Ranar da kowa ta kansa ike yi. Amma Allah ya ce wala saufa yu'ti ka rabbuka, Ubangijinka a ran alkiyama, ran da ake gwagwarmaya da bala'in, zai baka, ya baka, ya baka, ya baka, ya baka, ya baka, ya baka, ka bayar, ka bayar, ka bayar, ka bayar, ka bayar, ka bayar.
Ƙara lafiya. Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ƙara lafiya.
Har sai ka ce Allah, sai ka ce Allah raditu, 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 raditu.
Mun gode.
Sallallahu.
Allah na yarda, na yarda, na karɓa, na yarda, na bayar, na bayar, na karɓa, na bayar.
Ke.
Ka gayan abin da zai cuta a wannan rana in masoyin Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye kyautar ne? Allahu ne.
Gaskiya ne.
Shi ne fassarar wannan wala saufa yu'tika rabbuka fatarda.
Akan sharha kenan.
Na'am.
Kyautar da Allah yi masa kenan. To duk wanda bai samu wannan kyautar ta Annabi Muhammadu ba, na rantse da Allah ba mummuna kai ba karama asara ya ba, mummuna asara ya a ran alkiyama.
Sallallahu alaihi Ke.
Ya taɓe, ya shiga uku, ya lalace, ya ɓaɓɓalce, bala'i da musifa na alkiyama ya same shi. Idan bala'i ya same ka a wannan ranar, to fa ba ka da sakamako a gun Allah sai an ɗanɗana ma azaba, sai an ƙoƙƙona ka, an tattoya ka, an gargasa ka, an ɗuɗɗuma ka, kana fafas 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 fafas.
Allah ƙara lafiya.
Shi yasa to ake so ka riƙe Annabi Muhammad tun a nan duniya, ka ƙaunace shi, ka girmama shi, ka so shi, ka sallama ma, kai mata salimi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
To wannan Allah ima wannan kyautar algafa ta mala, ka ji kyautar nan fa alkiyama ba za ta yi aiki. Wannan an sanar da mu ne a nan duniya don mu riƙe annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa Allah subhanahu wataala ya gaya masa wannan maganar. To wannan Allah ya gaya masa wannan, da Allah ba shi za mu riƙe ba.
Na'am.
In ba ka riƙe Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wasallam, to wai wa za ka riƙe ne a duniya?
Sallallahu alaihi. Babu.
Waye maka abin da manzon Allah ya maka?
Babu.
Shi sa mutane ku tsaya ku nutsu. Allah ya ɗauko manzon Allah ya jingina shi da kansa da kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye mai zaɓa ne?
Allah.
Ba Allah. To shi zaɓa annabi. Ya ce da kai za mu tafiya. Na faɗa abin da yasa nake maimaitawa, dan bayan Allah su gano girman Annabi Muhammad a tafiyar Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana tunanin ka ce kai ai Allah za ka bi, to ai Allahn da kake bi shi yake cewa ka bi annabi.
Allahu akbar.
Shi kuma Allah yana bin abin da annabi yake so, abin da annabi baya so shi Allah baya so. A Ƙur'ani haka ya gaya mana. To taƙamar karatun ka kaf Alƙur'ani.
Na'am.
Ke.
Ƙara kusanci.
To Alƙur'ani da manzon Allah yake tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai ka yi imani da Alƙur'ani ɗaya ne, kuma ka yadda Ƙur'anin nan shi aka aiko Annabi Muhammadu da shi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
to abin da Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Ke.
Allahu akbar.
Haka fa Qur'ani ya faɗa fa, fala wa rabbika, Ubangijinka ya Annabi Muhammadu.
La ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Allah ya rantse akan hukuncin da annabi zai ya rantse fa, fala wa rabbika, duniya da abun cikinta, sama da abun cikinta, kaji ba, fala wa rabbika. Dan Allah dan annabi tsaya, ka san ni bana takure aya, buɗa ta nake in fasa ta dan a gane da take. Fala wa rabbika la yu'minuna. Na taɓa faɗa, wani sahabi ne ya je Busura, ya yi cinikayya a Busura, ya siya ya biya, ya siya ya biya. Sai ya ce da wannan Bayahudan, kana ji ko? Ce eh. Ina so za ka bani bashin taguyoyi guda nawa? Ya ce 25. To yaushe za ka ban? Ice nan da wata ɗaya zuwa wata 2. To ban san garin ku bai. Ce ni dan Madina ne. In ka je Madina ka ce ina ne gidan Annabi Muhammadu, ma'aikin Allah ne, mu sabansa ne, a ƙarƙashinsa muke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice to shikenan. I karɓo, wata ɗaya bai zo, wata 2, wata 3, wata 4. Masu raƙumai suka matsa masa, ice a ku yi haƙuri. Ya ɗau hanya ya kwana ya tashi har ya zo Madina. Yana tambaya ka ce ga gidan can. Yana zuwa fada sai ya ga wannan mutum a zaune.
Allah.
Kaga ya gaya ma gaskiya. To amma tsaya ka ji matsalas. Ina zuwa igai da annabi, tsaya ma daga waje. Annabi ce shigo mana. Sai ce ai ba musulmi ba ne. Ce shigo.
Allahu akbar.
Ka san shi wanda ba musulmi ba an yadda ya shiga masallaci, wanda ba musulmi ba
Zan Allah. Ke.
Na'am.
in zai musulunta ko zai wata fatawa.
Na'am.
Amma kai musulmi in kana da janaba ba a yadda ka shiga masallaci ba, sai dai a waje haraba. Shi ko wannan ya yi daƙume daƙume, ya sha giya, ya bauta wa gunki, ya yi zina, ya yi waye, amma ka ce shigo in musulunta zai ya shigo, in kuka zai kawo wajen annabi.
Allah.
Gaske.
Annabi ya ce shigo, ya shigo gaban manzo Allah alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Annabi sai gaisa da ce ya aka yi? Sai ce wannan mutumin na zaune ya ce dama shi tare da kai yake, ya karɓi kayana ya siya ya biya, kuma sai ya yaudare ni. Annabi ce subhanallahi, yaudara kamar yaya?
Ya ce kawai sai raƙumai na guda 25, ice zai bani kuɗin nan da wata ɗaya ko biyu.
Na'am.
Yau wata 4 ma sai sun matsa mun, ana nema a cikin fuska, shi bai zo ba ko bai ban kuɗi na ba. Sai ya ce kai, in ji annabi kenan, kun yi haka da wannan? Ya ce eh. Raƙumi nawa yake binka? 25. Raƙumi nawa yake binka? 25. Raƙumi nawa ce? 25. Kaga ya ba da shaida a kansa.
Na'am.
Sai ce ku je yanzu ka biya shi, ku tashi ku tafi. Sai ba Yahuda ya ce na gode ya Rasulullahi, na gode ya ma'aikin Allah, na gode ya Nabillahi.
Sallallahu. Allah.
Ba musulmi ba ne. Suna fitowa ce kai, wannan annabin naku gaskiya san abin da yake, yana da adalci, bai kalli alaƙa ku bai ce ka biya ni kayana.
Allah.
Sai ce ani ko bai mun adalci ba, in ji wannan munafikin. Dan munafiki za mu ce masa.
Gaskiya ne.
To in ba munafiki ba, annabi ya hukunci a kansa aka saukar da wannan ayas, ya yi hukunci har ka ce kai ba a yi ma adalci ba.
Allah.
In annabi bai da adalci, to Allah ma bai da adalci.
Gaskiya ne.
Bai Allah ne ya ce annabi adali ne, kai kuma ka ce ba adali ba ne, to yaya?
Na'am.
Ai kaga bala'i ya same ka. Ya ce kai wannan annabin, wannan shari'ar da ya, to ai wannan shari'ar da ya, kowa ya yarda wannan mai aminci ne kuma yadda adali ne, kai ka ce ba adali ba ne.
Gaskiya ne.
Suna fitowa sai ga sayyidina Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu
Masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
yana ganin sai ya ce Abubakar ce ya taimaka mun za a yi, wannan mutumin ne yake bi na raƙumai. Yace to ku tafi gun manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai inda annabi duk duniya ba mai shari'a irin ta manzo Allah.
Gaske babu.
Sallallahu Muhammad Rasulullah.
Sai wannan bai ya ce ai mun je gun annabin ya mana shari'a, ya ce annabin ma bai da adalci.
Ya sallah.
Abubakar ya ce annabin? Sai ya faɗi ƙasa, sai kuka, sai hawaye, ina ta tsuman Abubakar Siddiqu. Anan aka bar shi ya tsinci kansa a wani hali saboda ƙaunarsa da annabi Muhammad.
La ilaha. Sallallahu alaihi
Yau ta kai wani mutum a duniya sahabi ya kalli fuska annabi ce baka da adalci. In annabi bai da adalci, kaga Qur'ani bai da adalci ce ne ɗaya, Allah bai da adalci, annaba ba su da adalci, mala'iku ma ba adalci.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
In dai ka taɓa annabi duk ka taɓa wa'annan.
Gaske.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kowai.
Ka ji wannan karatun fa. Suka yi gaba sai ga Umar ɗan Khattab.
Radiyallahu anhu.
Sai ce Umar, wata na san ka da zafi, in ji wannan samun fa munafikin.
Na'am.
Sai ce ya aka yi? Sai ce wannan ne yake bi na raƙumai Umar, yanzu annabi yanzu yanzu ya ce in je in ba bai san halin da nake ciki ba. Sai ce ah to in ba shi ba zai ma wannan shari'a. Shi fa aka aiko da Qur'ani.
Gaske.
Manzon Allah.
Qur'ani a bakinsa aka ji, shine shari'ar.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Qur'ani, shi shari'ar Qur'ani.
Annabi Muhammad.
Domin shi kaɗai ne isan Qur'ani, shi yake ya fasa Qur'ani ya faɗa abin da Qur'ani ke so a yi.
Gaske.
Muhammad sallallahu.
Allah.
To wanda yake da wannan sitamfi a gun Allahu, in ba shi ka riƙe ba za ka riƙe?
Babu wallahi.
Babu.
Ba za ka riƙe kowa ba.
Ya Rasulullahi.
Gaskiya ne.
Sai wannan ba Yahudan sai ya ce ai mun je gun annabin, shi wannan mutum ni na yadda da annabin ku kuma da na yadda adali ne, bai kalli alakarsa da wannan ba, ya ce izo ya biya ni kayana.
Allahu akbar.
Yace baka ji yanda annabin yake a nan dina ba, amma shi wannan ya ce annabin na kuma bai da adalci.
Kai kai kai.
Umar ce a sai dan saki fuskarsa irin ta yaƙi haka. Sai ce a haka ya faɗa? Ya ce eh. To ba yanzu ya shiga ya ɗauko zabgegge takobi, ya samu kafaɗarsa nan jikin irkul haya, ya zabga mata takobi kaf, sai ya cire maka kafaɗa nan ɗinsa ya rabu da nan.
Allahu akbar. Na'am. Mun gode Umar. Allahu Allahu akbar.
Umar bin Khattab ba a taɓa manzan Allah ya ciro.
Radiyallahu Hai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ƴan uwa, duk wanda zaka ji ya taɓa wa'annan sabon, wallahi ka rabu da shi.
Kowaye.
Su fa wa'annan fa, su fa wa'annan ga su ga annabi.
Sallallahu.
Ƙur'ani zai sauka ɗanye a bakin su, karɓa ɗanye su yi aiki ɗanye.
Gaske.
Nan Muhammadu.
An gane abin da nake nufi?
Na'am shi.
Take nan gaba ta ce a zuwa aikin. Ba yau da gudu ce kakka gudu, kai ba ruwanka, kai me kai wani laifi? Aka rakici magana har fada manzala, Umar ya kashe musulmi. Innan nafsa bin nafsi.
Gaske.
Na'am.
In rai ta kashe rai a kashe ta. Mutane suna ta yadawa, sai ga Jibrilu.
Radiyallahu anhu.
Allah subhanahu wataala ce a gaya ma fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Allah.
Taslima.
Allah.
To dan Allah dan annabi ka ji wannan, ya za ka taɓa manzan Allah, Allah ya ƙyale ka?
Na'am.
Sai da Allah ya rantse akan hukuncin ma da manzan Allah yi.
Sallallahu.
Yace fala wa rabbika, ubangijinka yayi rantsuwa. La yu'minuna, kaf duniya ba za su yi imani ba.
Ya ƙara lafiya.
Ba ma akan wancan ba zai zama munafiki, duk duniya kaf Allah ya ce har sabon ba za su yi imani ba.
Allahu akbar.
Hatta yuhakkimuka fi ma shajar bainahum.
Na'am.
Sai sun sa ka a duk wani hukuncin da zai gudana tsakaninsu. In kai hukuncin, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, ba za su samu ɗan kunci na ƙwayar zarra a cikin zukatansu ba, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta.
Allahu akbar.
Wai sallimu, su miƙa ma wuya akan hukuncin da kai. In ka ce kaza, Allah ya ce ni na ce kaza ɗin.
La ilaha illallah.
Taslima, sallamawa, sallamawa.
Gaske.
To Allah ya kalli annabi Muhammad ya gaya ma wannan. Kai waye kai da za ka yi magana akan annabi?
Babu.
Waye kai?
Babu.
Allah ta annabi ke ba ta kai ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da Allah wanda Allah yake masa wannan, in ba shi aka riƙe ba yanzu a duniya, me ya saura ne?
Mun gode.
Shi kada ne bai saura.
Gaskiya ne.
Komai ba daidai muke yin sa ba.
Gaskiya ne.
San annabi ne kawai ke tafiya daidai.
Mun gode lafiya.
Sallar daidai ake yin ta?
Ina.
Azumin fa, zakka fa, hajjin fa, haƙin makotaka fa, haƙin zumunci fa.
Ba daidai ba. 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 La ƙara maka annabi.
Shi kadai ne san annabi. In kana so mun san a daidai kake.
La ƙara maka
Amma billahi lazi wa'ancan duk tuntube ake.
Allahu akbar.
Duk wanda ka zo ka takura sai ga abin ba kyau. Amma da ka da kan annabi Muhammad in kana so hanya ka ta gyaru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaske.
Ita Allah zai kallata ima afuwa ima gafara. Kawai aka zo gaban manzo Allah kan wannan ayar ta zo kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. Na'am.
Annabi ce Umar ya kai a kashe musulmi haka? Ya ce Rasulullah, wallahi kawai kashe shi ne, na san kuma za a kashe ni, a kashe ni kawai.
La ilaha illallah.
Umar to ya aka yi? Ce ya Rasulullah, ai ba za a yi magana da kai ba. Ba ka faɗa a faɗa, kawai na kashe shi a kashe ni.
Allahu
In mun je gaban Allah za a rarrabe.
Na'am. Mun gode Umar.
Annabi ce to ai Umar na san akwai abin da ya faru.
Na'am.
Ce Rasulullahi lai ba komai. Kawai ni na sallama maka.
Allahu akbar.
Sai ga Jibrilu.
Alaihi salatu
Sai zo da wannan aya ya ce Allah yana gaida Umar.
Allahu akbar.
Duk wanda ya taɓa ka kowaye shi.
Na'am.
Allah ce kar a ƙyale shi.
Mun gode.
Ko dan waye.
Me yasa ne wata magana?
Na'am.
Na'am.
Aka ji ta dam.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka san idan ne magana sai gaga ƙwaƙwalwa tana yawo.
Sosai kuwa. Ya taya ma babban jagora.
Wai na ce Allah annabi ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji.
Ya fi komai shi.
Sai wani daga farko wani ma sai ya ce ya annabi fi sallah, na ce a ka san dalili? Ya ce a'a. Na ce to kar ka kashe waya.
Allah ya ƙara maka.
In baka ya amsa karama. Na ce sai ka taka sallah, ka ƙiyinta a lokaci, ka taka sallah baka kawo hakamunta daidai ba, sallah sai ka zage ta, ba abin da za a yi maka.
Na'am. Sai kuwa.
Amma wanda ya buɗe bakinsa, man sabba Muhammadan faqatalahu.
A take.
Wannan ya buɗe baki izagi wannan annabin, Allah ya ce a kashe shi.
Allah.
A take.
Kowai.
Wa harraqa daruhu, a je gidansa ma ƙona ɗan iskan gida.
Kowa.
La ilaha illallah.
Kuma mako masa wuta, i cuta a nan, cuta a can.
Allah ya ƙara maka.
Shi kadai ne Allah da in ka dama abu uku in ka zage su a kashe ka.
Na'am.
Na'am.
Qur'ani, annabi, Allahu.
Ɗaya. Allah ya ƙara lafiya.
Kaga wayannan ka zage su, wallahi hukuncin kisa ne akan ka.
La ƙara maka annabi.
To dan Allah dan annabi, Allah ya haɗa kansa da annabi ya haɗa kansa.
Sosai kuwa.
An gane?
Na'am.
Kuma kalli dai matsayin annabi Muhammad wanda Allah ne yake tafi da shi.
Sallallahu
Na sha faɗan wannan kalmar.
Allah sosai kuwa.
Zakka dan ka tara kuɗi na zagi kuɗi, me za ka yi mun?
Ba
To dan ake zagin su ma a banza.
Allah ya ƙara lafiya.
Da Allah ba zagin su. Ka haɗa annabi da kuɗi.
Ina.
Eh?
Ina.
Azumi ba ka kame baki ne zuwa dare ba?
Na'am.
Gaskiya ne.
Dan mutum ya zagi, me za ka yi masa?
Babu.
Annabi bai fa azumin ba?
Ya fi sai.
Dan ka je ma ka zagi wannan Ka'aba ba taɓo ba ce?
Allah ya ƙara Ina.
Allah ne a ciki a zaune? Ko ya gaya man a Qur'ani ba inda Allah ya ce mana yana Ka'aba.
Sosai kuwa.
Ko akwai?
Babu.
To dan ka je ka sai dai a ce wallahi bai da hankali, wai Ka'aba yake zagi.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba za a ce kana zagin Allah ba, ko za a faɗa haka?
Ina.
To dan ka yi wannan ba za a ce ma kaza ba.
Na'am Shehu.
Amma shi annabi Muhammad kai ba zagi ba, in ka gaya man magana mara kyau aka ce a zo a tattauna a ga me take nufi.
Sallallahu alaihi Na'am.
In aka gano cin fuska ne a kashe ka. Cin fuska ba zagi ba, cin fuska na rantse da Allah nasi ya ce a kashe ka. To badda wannan annabin wa ka taba ji an wannan?
Babu wallahi.
Annabawan baya ba a yi musu.
Ana yi.
A zaga a daka, amma Allah bai ce ai haka ba. Amma shi annabi Allah ce saboda mun haɗa kansa da mu. Tafiyan mu tafiyarsa, tafiyarsa tafiyan mu.
Manzon Allah.
Shi sa in an taɓa shi mu aka taɓa.
Sallallahu.
In kuma aka taɓa mu shi aka taɓa.
Mun gode.
Allahu Akbar.
To wannan yake da wannan matsayin a fadar la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ba matasa dole shi za mu riƙe.
Gaske.
Saka
Ba mu da mariƙa, madafa, mafaka, malaɓa, garkuwa sai manzon Allah.
Gaske. Allah ya cika ka da alheri.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dalili. Shi sa manzon Allah i buɗe baki yi waccan kalma.
Na'am.
Da ayan nan ta sauka falawa rabbika shikenan magana ta ƙare. Ya zama damu hadarin jinin wancan da aka kashe sabon ya zama banza. Duk alaƙarka da annabin ka taɓa wanzan Allah ba ruwanka da Allah. Allah fata-fata zai maka.
Allah.
Sannan annabi sai ya ƙara son Umar. Aya ta zo ta wanke Umar fes.
Ai.
To Allah fushi yayi.
Gaskiya ne.
Akan wancan ba Allah ce duk ma sahabbai duk ba za ku imani ba. Sai ya muku hukunci kun sallama masa.
Shi kenan.
Duk duniya wannan karatun haka yake. Duk malami duk rashin iya fassararsa na rantse da Allah sai ya gaya ma wannan karatun.
Allah ya kara maka annabi.
Gaskiya ne. Mun gode.
To wanda Allah ya faɗi wannan maganar sai ya yi kaza ka yadda kuma ka sallama ɗungurungun ɗinka.
Gaske.
Taslima.
Wai sallimu haka fa Ƙur'ani ya kalli annabi Muhammad ya gaya masa.
Taslima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai an sallama maka kuma sallama wa kulliya ba jin wani abu.
Sallallahu.
To kai yanzu mutanen yanzu idan zamanin annabi ne na rantse da Allah da yanzu kana ganin gawawwaki.
Sai kuwa.
Dan sahabi ba magana zai ba. Da ka tsalle zai ta bayan gidanka tun magana kai annabi kaza
Allah ƙara lafiya.
Allah ya kara maka
kuma ka ci gaba da rayuwa ce ba a yi mutum ba.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Haka sahabbai suke yi. Za mu zo kan yaƙoƙan annabi ka ga inda sahabbai suke yi in ka taɓa manzon Allah na rantse da tsakar dare za a je a ƙware ma kwananka.
Allah ya ida nufi.
Akwai wani Ka'abu ibn Asharaf.
Na'am.
Ka'abu ibn Asharaf.
Na'am. Allah ya kara lafiya.
Ka gane ko?
Na'am.
Mai kuɗi ne. Munafiki ne.
La ilaha illallah.
An gane? Mai kuɗi ne, mai dukiya ne, amma dukiyarsa a ɓoye ta yaƙi manzon Allah ce. Sai ya sa a wa annabi waƙe na zamba. To shi kuma annabi ba abin da za a kalla jikinsa na zamba ka waƙe babu shi.
Sallallahu
In ma ka waƙe sai a ce a ƙarya kake.
Gaskiya ne.
Duk duniya ba mai kyan komai nasa.
Sai manzon Allah.
Komai nasa mai kyau ne.
Sai manzon Allah.
Ba wanda zai je gun Allah sai da annabi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda zai ibada Allah ta je gun Allah sai da annabi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Ba wanda zai riƙe Allah Allah ya karɓe sai da annabi. To wanda yake da wannan matsayin me za ka ce masa?
Sallallahu alaihi wasallam. Kan Muhammad.
Ko akwai magana da za ka gaya masa? Babu.
Gaskiya ne.
Shi annabi shi ne za a faɗa ka ji zuciyarka tana gare gare.
Gaske.
Ko kana damuwa sai ka ji ba damuwa.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
An gane?
Na'am.
To Ka'ab ibn Asharaf ɗin nan kawai sai sa ai zamba. Sai aka zo a gaya annabi aka ce kaji kaji, sai ce ku ƙyale shi. Irin suna da yawa gashi muna zaune da su suna da ku rabu da su. Mu Allah abin da zai mana yayi mana.
wasallam.
Ba mai ƙara mu ba mai rage mu.
Na'am.
Allah ya gama ƙara mu ya cika mu ba mu da gurbin da za ka kawo wani abu wai ka cike mu babu shi.
Allah babu.
Yace la fakara haka annabi Muhammad ya ce.
Na'am.
Sallallahu.
To dan Allah mai wannan me za ka yi ka rage shi?
Babu.
Wallahi babu.
Ya ce shi Allah cika shi tsartsar ba wani gurbi a gun annabi wanda za ka faɗa toshe ba gun babu shi.
Babu shi.
Gaskiya ne.
To saboda Allah kai ko duk jikin kura buka ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Sai ka riƙe shi ma za a tattoshe ma.
Allah ya saka da alkhairi.
Za a tattoshe maka.
Gaskiya ne.
Sai ya ce annabi sai ya shiru. Sai ya ce wa zai iya kawo kanka Abu Ibn Asharaf? Sai dai Ali ce ya Rasulullah gani.
Mun gode, mun gode.
In ji Aliyu dan Abu Dalibi. Ya Rasulullah ni zan iya kama kansa.
Sallallahu alaihi
Allah.
Abdullahi ce zan taya ka. An gane?
Na'am.
Sai ya ce to shikenan an gama magana ai. Ai da ya ce shikenan to ya ba da umarni ne.
wasallam.
To tsaya ka ji munafukai. Shi munafiki kullum zai faɗi magana wa taquluna bi alsinatikum ma laysa fi qulubikum wa tahsibuna hayyinan huwa inda Allahi azimun.
Na'am.
Gaskiya ne.
Kuna faɗa akan harshe babu a zukatanku. Kuna jin wannan abun ƙanƙani ne wa huwa inda Allahi azimun. Agun Allah abu ne mai girma. Ku faɗa a baki a zuciya babu. Shi sa duk masu faɗa annabin nan a baki wallahi ba yi da kima a zukatansu.
Gaskiya ne.
In yana da kima a zukatansu ba za ka kalli matsayin annabi Muhammadu ba ka ce wai iyayensa suna kaza.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha
Wallahi ba za ka yi wannan maganan ba.
Gaskiya ne.
In dai ka san girman annabin ka yarda da girman da Allah ya bashi to wallahi ƙarya ne ka kallace shi Kai wa iyayensa magana mara kyau.
Allah.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ko takalmin annabi wallahi ba za ka kalla ka wulaƙanta shi ba.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Gaskiya ne.
To amma saboda babu abun a zuciyarsu, a iya harshe ne.
Gaskiya ne.
Wannan Ka'ab ibn Ashar din, akwai wancan dan salula. Abubakar, Umar, Usman, kaga ukun nan?
Na'am.
Suka gangara dajin Madina, sai ga Ka'ab ibn Ashar bayan annabi ya ce a zo da kansa. Abubakar, Umar, Usman, ka san dole a zo da kai.
Na'am. Dole.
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 Sai ga wannan dan salula din.
Na'am.
Sai ya gangaro, sai ya hango Ka'ab ibn Ashar, sai ya hango su Abubakar. Sai ya ce ma kai, dama ina neman ka. Kaga kai biloniya ne, mai kuɗi ne, kuma na san baka san annabi. Yace gaskiya, ya ce ni ma haka.
La ilaha illallah.
Kuma gashi dan fadar annabi.
Sallallahu.
Wannan mutanen malam mu mun riga mun karance su a tarihi. Shi sa ni duk da an magana sai ce a na san su ai.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Allah ya
Wallahi na san su a rubuce.
Allah ya
Gaskiya ne.
Ka ji fa dan fadar annabi ne yake gaya wani na san baka san annabi, ya ce ni ma haka.
maimaita Madina.
Ya zubillahi.
Kuma in ya gama wannan zai zo gun annabi zauna. Izira annabi ido ya ce wallahi annabi san ka nake, kuma can ya ce baya san annabi. Ka gayan fa wannan ya wannan badakalar ta bala'i take.
La ilaha illallah.
Ya zai da wannan musiba a kansa. Sai ya ce to kuɗi zaka ban da raƙumai. Wancan Abubakar ne, wancan Umar, wancan Usman, wallahi sai sun kai kanka.
Ai wallahi.
Ni na sani, amma zan juyar da su, ban kuɗi kawai. In je in ziga su su ƙyale ka ba tare da sun ganka ba. In sun ganka wallahi tara tara ba haka bar dajin nan ba, sai sun kashe ka. Sai ya ce duk abin da kake so in baka zan ba, je ka juya min da su. Ya ce to kwanta a nan. Babban mutum ne ya kwantar da shi cikin rami. Ina zuwa ga Abubakar ce ah, ka ga nabiyin musulunci a mazajen duniya. Ka ga na ɗayan an cire annabi. Sirikin annabi, annabi sirikinka. Ka ji wannan magana fa. Wannan annabi ikalle ka ya ce duk imanin mutanen duniya ba su kai naka ba. Ike gaya fa Abubakar.
Na'am.
Ike ce ma kai ne abokin annabi na biyu a cikin kogo. Kai ne wannan annabi kalle ka ya ce Abubakar zuciyata tana son ka.
La ilaha illallah.
Yace Abubakar ina so in ji magana ka. Kai ne wanda Allah ya aru zuciyarka, ma'ana muryarka izantar da annabi da wannan murya a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sai Abubakar ce ah Abdullahi ka daina ziga ni haka. Yace ba ziga haka annabi ya gaya maka.
Gaskiya ne.
Umar ce gaskiya ne. Sai ce kaga Umar dan Khaddabi da kai Allah ya buwayar da addinin musulunci.
Radiyallahu anhu.
Kai.
Annabi ya ce ai munafiki, kai da munafiki.
Gaskiya gaskiya.
Ya zo da a baki ya gaya ma abu rai rai rai, amma zuciyarsa babu. Kada Allah ka sa mana wannan a zuciya.
Amin. Dan annabi Muhammad.
Gaske.
Yome bala'i ne ba.
Karami ba.
Ya ce da Umar bin Khattab ga kasirkin annabi, yakka Hafsa tana ɗakin annabi yanzu. Annabi ya baka aljanna. Ya ce da kai Allah yake rarrabe gaskiya, kai magana ma ta zo daga Allah, haka take a Qur'ani abin da ka faɗa. Usmanu Zunnuraini annabi ya baka ya ƙara maka wata S. Ya kiran ka haske biyu nasa yana jikinka. Kai ne wanda mala'iku suke jin kunyarka, kai ne wanda manzon Allah ka to yake gyara zamansa.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? Yake kuma haka abin da ya faɗa haka ne.
Gaskiya ne.
Suka ce to ya aka yi ne? Ya ce wallahi wani tarko ne a nan da Allah kan ku nan barewa ta za ta gudu ku nan. Dan ya tserar da wancan wanda annabi ce a kakansa.
Ci.
Ice tarko ya a nan su ƙyale man nan, suka ce to ba komai, sai suka canja hanya. Sai da ya tafi sai ya je ya ce kaji mahaukata wai dan ne musu wannan. To dan Allah dan annabi. Shi sa ka ji ai alhamdulillah da Allah zai tashi alkiyama. Ka gani ko za a fafata.
Sosai kuwa. Ba ƙarami ba.
Za a titsa mutum, Allah ya ce mala'iku karanto abin da ya mana a duniya. A karanto ɗaya bayan ɗaya.
La ilaha illallah.
Shi sa mutane da aiki mai kyau.
Na'am.
Mu kiyaye harshen mu.
La ilaha illallah.
Ai tanadi. Babban abin da za ka yi tanadin lahira. Tanadin kwanciyar kabari. Duk abin da za ka yi in baka tanadin baka da hankali.
Gaskiya ne.
Annabi ya ce kar ku manta abu biyu. Albila wal mautu. Kar ku manta da tsufa da mutuwa. Ko riƙe wa'annan guda biyun. In baka mutu ba za ka tsufa. In ka tsufa sai ka zama abin tausayi.
Gaskiya ne.
Yanzu kalli wannan suna ina? Duk ba sun mutu ba. To kowa yana can zai girba abin da ya shuka.
Gaskiya ne.
Kamata dinu tudanu. Abin da ka shuka yanda kai addini Allah ya ce ka zama baka addinin ka. Wa kama tazara'u tahsidu. Abin da ka shuka Allah ce shi ba za ka girba. Ba za ka shuka gero ba ka je can ka girbi dawa, ko zai yiwu?
Ba zai yi ba. Zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. Abin nan da ka tona ƙasa ka sa shi zai fito ma, ka san wannan. In ka je gona ka shuka gero me zai fito? Gero. To haka fa Allahu ya ce.
Wa man jahada fa inna ma yajahidu Li nafsihi.
Fa inna ma yujahidu li nafsihi.
Sai aka jona shi da wannan ayat Qur'ani, inna Allah la ganiyun Allah ya ce to ku je duk wanne ƙoƙari kansa iwa ba mu ba.
Anil alamin.
Ni mawadaci ne gabanin ku taimake ni, bana buƙatar taimakon kowa.
Allah.
Magana ta ƙare, shikenan ka je kai ta kanka. To dan Allah dan annabi, wanda annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam Allah yake ba shi wannan gwalagwalan abubuwa, ba shi za a riƙe ba.
Sallallahu alaihi
Sosai kuwa.
Wai je ce musu kaza, suka ce to shikenan je ka. Jibrilu ya ɗauko magana ike gaya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah zai ƙyale wannan mutumin?
Ane shi. Ane shi.
To shine fa sai dai Aliyu da Abdullahi suka yi mitin a tsakaninsu, ya ce to za mu tafi.
Radiyallahu anhu.
Kabi ibn Ashaf ya yi amarya sabuwa, amaryar da ya yi da ka shiga maka ya tambatsa gida, kowa gidansa yake hangowa, nan ake taruwa a ci abinci, ya haɗa mutane ya musu huɗuba mara kyau, huɗubar ya nuna musu cewa kai annabin nan fa ya fara samun jama'a. Masu kuɗi da bai da su yanzu sun yi kuɗi, ba su da makamai sun samu makamai, ba su da dawakai sun samu dawakai, ba raƙumai sun samu raƙumai, ba abinci suna da abinci, ba maƙota masoya ya samu maƙota masoya. Ka ji wai wannan wai mai huɗu ba ne fa wai akan aƙi annabi, wai yake nuna musu a yi tanadi duk ya samu wa'annan. To annabi me bai samu ba?
Babu wallahi.
Wanda yake da mala'iku, yake da Allah, to me ya bai da shi?
Babu wallahi.
Kawai dai shi tsari ne na Allah zai ce a zo a fafata tukun a gani.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yanzu ya gaya mana sallan ma'azin ba ta amfanar da shi, amma sai sama doka ce sai kayi kullum guda biyar, in baka yi ba mun bata da kai. Dan me? Dan ya baka a nasa. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To amma yin kakka ɗauka Allah fa ƙaruwa yake da sallarka, baya ƙaruwa da ita. Azumin ka kakkai tunanin Allah yana ƙaruwa da shi.
Na'am.
Duk abin da kai ya ce kanka kaiwa.
Ya gagara.
Amma abin da za ku riƙe min, abin da za ku dafa ku kai gaci, abin da za ku zo min da shi ku zo da shi, shine annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka zo da wannan ba to asara ta same ka duniya da lahira.
Duniya da lahira. Mun gode.
To wayannan guda biyun sai dai Ali da Abdullahi suka ɗau doki, sai dai Ali ya ɗauki wuka ga ya jini na shige, ya ce zo mu tafi.
Radiyallahu anhu. Mun gode.
Su kwana su tashi sai ga su a Maka, dab da ga gidansa ana hangowa. Sai Ali ce to dama wannan mutumin na san shi, ya san ni, kuma ya san zafi na, ya san ƙarfi na, ya san sadaukantaka, ya san ni sadauki ne.
Sallallahu
Kullum so yake ma ya siye ni, wai sai alba da Allah gaji.
Wane shi? Wane kai?
Shi sa kullum har yanzu akwai mutanen da za a ba su kuɗi su gyara barna.
Gaskiya ne.
Ba yanzu na ana kallon su ba.
Sosai kuwa.
In barna ta zo sai a ce ga wannan gyara. Kana ji kana kallo fa ka sai da addinin ka.
Ya zubi.
Dan kuma Allah sai da addini kai. Na rantse da Allah duk malamin da aka ba shi kuɗi dan ya gyaran barna, na rantse ma da Allah sai sun shari'a da Allah ran alkiyama.
Kowa.
Dan me ka cuci bayina?
Sosai kuwa.
Annabi ce me yasa ka cutar da al'ummata? Me zaka ce?
Ba ka da ansa.
A ran alkiyama duk wanda ya cuci al'umman manzon Allah, Allah ne annabi ne yake kai ƙara ya ce ya rabbi ya cutar mun da al'ummata. Allah ce me kake so a yi?
La ilaha illallah.
Ka san ko ku shari'a da annabi gaban Allah kai?
La ilaha illallah. Kai.
Allah ya kara maka.
Ka san wannan akwai shari'a irin wannan?
Babu.
Me fa hukuncin Allahu ne?
La ilaha.
Wannan ya kai shari'a annabi Muhammadu ne.
Sallallahu
Ya fi kowa gaskiya a duniya. In ya ce ya kai ƙara ka magana ta ƙare.
Ya gaskiya ne.
alaihi.
Ko me Allah yake cewa da sai ya ce me kake so a yi?
Kawai.
Ai magana ka ta ƙare.
Gana ta kare shi.
Baka taɓe mana ƙarya ba. Mu muka cire komai na illa a kanka. Kai ka ka zo mana salin alin, baka taɓa yin kuskure tsakanina da kai ba.
Ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi.
Kowa ya zo min da kuskure amma ban da kai.
Labbaika wa sa'alaika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kake so kawai a je a yi musu duk wanda ya cutar ma da al'umma abin da za ka yi mai yau kai ma ranar taka ce ni ba ta bace.
Allah saka.
Zan Allah.
Wannan Allah ke masa wannan maganar algafa ta malam.
Na'am.
Me kake nema in ba ka riƙe annabi ba?
Wallahi babu.
Suka je Ali ce mu tsaya a nan. An gane? Sai di Ali sai ya hau kan bishiya, bishiya ya hau.
Sai wallahi.
Da gari ya waye. An gane? Gari yana wayewa. An gane? Sai di Ali je gidan Ka'ab ibn Ashraf. Yana kallon sa, dama matarsa ta san Ali. Isa ko ce, ah, Aliyu kai kadai ce eh, suka gaisa. Sai ce zuwa ne ka ba zancen dinariya 100. Sai ce ba Aliyu kai ne ka liƙe masa, wai kai dan uwa. Babu abin da zai sa zai a kashe ka. Ga ka sadauki ka zo mu haɗa ƙarfi da kai, da ya ji ka dagun mu komai ya daidaita.
Shi kuma Ali kamar ya rungume shi a gunyi buga shi da ƙasa.
Na gode.
Amma saboda yaƙi ɗan hila ne, ba cewa ɗan yaudara, ɗan hila, ɗan dabara ne.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Hudu'atun aka ce, hudu'atun ba yaudara kenan ba. To amma a nasi sai ka ce ɗan hila ne, ɗan dabara ne.
Mun gode, mun gode.
Kai wa mutum dabara ka san hanyar da kai ka tafa tukun.
Ke!
Sai Ali ce ai haka ne, ai ni kaina ina tunanin haka.
Ƙara lafiya.
Gaya masa iman warawara, yeman rijiya dan ya faɗa ya rufe.
Sayyidina Ali ke.
Sosai.
Sai ce haka ne.
Sai wallahi.
Sai ce to dinariya 100 guda nawa take me ba zan baka ba, in dai za ka zo mu haɗa kai da kai to magana ta ƙare. Sai ce to ka ban 100, yaushe za ka kawo? Ce to yaushe kake son ka bace? Nan da wata ɗaya. Ce a gobe ma wani abu na gani a can zan siya, na siya sai in siyar ni kuma sai in baka. Sai ce to shike, ko ka bari jibi. Sai ce a gobe ma zan baka. Sai ce shikenan kawai sai bashi. Izo sai ce da wannan to kai abin da za a yi, mun yi alkawar da shi nan ya zo kayan kuɗin nan jikin wannan bishiyar tawa, buƙata tana sama, zan sauko da ita sa ta cikin yashi, sai na zo zan biya shi. Idan yi zo zan girmama shi, in ba shi kuɗinsa, a rinka shafa gemunsa da kansa, in tattaro gemun nan nasa in haɗa da gashin, in shaƙe shi, in ɗauka in yanke min maƙogaro.
Sayyidina Ali.
La ilaha illallah.
Idan ka ga fafata ta yi tsawo ka riƙen ƙafarsa, in baka gani ba zan maharɗe, in na harɗe shaka ba zai motsa ba.
Mun gode Ali.
Sayyidina Ali.
Kasan Aliyu kwai ƙarfi, sadauki ne kuma dama ba can dogo ba ne shi, ba gajere gajere ne,
Sadaukin
Sayyidina Ali ba.
gajere da kaɗan ya fi ni tsawo.
Allah ƙara lafiya.
Sayyidina Ali.
Eh, ai aka siffarsa, ai na karanta siffarsa ne, an gane.
Saifullahi Masalul. Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ice to shikenan.
Idan yaya. Sayyidina Ali.
Gari ya waye sai dai Ali ɗau takobin ya sa ta a yashi, wuka ce mai tsini, irin mai tsini han mai baki biyu.
Na'am.
Sayyidina Ali.
Na rantse da Allah ko itacewa kai ga na fiye da shi, anan yake soke ta dama saboda faɗa da kafirai. In dai ya duro maka ko in yi cafe ka ko haka da ita, annabi ce kenan, sai ka ji fus.
La ilaha illallah. Mun gode zaki.
Eh,
Mun gode.
sadalullahi sadalur rasulillahi, zakin Allah, zakin annabi Muhammad.
Sallallahu
Mun gode Ali.
To kaji kawai shine fa yana ganin Ali ce Ali kuɗin sun samu ito, ya saki fuska, Ali saki fuska washa washa.
Allah ya saka.
Suna zuwa ice ga kuɗin ka, yana karɓa sai ya janyo gashin sai na gemu, ice haba Aliyu, har sai an girmama ni haka. Ka san shi Balarabe an kama gemun sa ka girmama shi.
Na'am.
Mu ne ka taba gemun ta sai ce wasa nake ma.
Allah ya ƙara lafiya.
Su ka'ida an ka taba gemun su to an kai iyakar girmamawa.
Na'am.
Sai dai Ali kamo gemun sa nan ishafa, ita tattaro gashi da ya ga ina haɗo gashin kan yana da shi gaba. Sai ce ya haka Aliyu? Sai ce ai girmama ka nake. Ali da iwu sai ya harɗe shi a haka, ya kewaye wannan gashin ya riƙe shi kan idansa ya talo-talo.
Sayyidina
Ali sa kafarsa ina haka ya hargitso ƙas, dan ƙara shi ƙasa
Maza. Maza.
Sayyidina Ali.
irin ɗan dankwafan nan kawai sai jikin ya faɗi kan.
Wayo wayo da
Dama shi ba dama shi ƙarfinsa kuɗi, ƙato ne fa, amma ya biyin Ali.
Shi kenan.
Sayyidina
Amma wallahi da Ali har da shi kashi motsi yana kai shi ƙasa da ya danki wuƙan na la ilaha illallah,
ai zaki an tashi an tashi dan manzan Allah
Mun gode Ali.
maƙogaransa nan da isata kawai sai ga kai a waje.
Mun gode.
Ya jefar da jikin anan, ya ɗau dokinsa ice to mu tafi
Allah ya saka.
dan gama
sai Madina.
Dan manzon Allah.
Gudu suke gudu suke, annabi Muhammad
Sallallahu alaihi
sallallahu alaihi
bin Abdullahi Rasulillahi
wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
yana zaune sai ya ce ga Ali nan ya to.
Ga Ali nan.
Ya ce Ali ma'aikaci, in ji manzo Allah, ya ce Aliyu ma'aikaci, Ali na ni na Ali, ku zo mu tare shi.
Na'am. Gaskiya ne. Allah ya saka.
Annabi na fitowa sai ga sai dai Ali nan shi da Abdullahi sun to a guje, kan yana hannun Abdullahi akan mashi, Ali na gaba, duk sun yi ƙura. Yana zuwa annabi ya cire mayafinsa shi da kansa, manzo Allah zai shafe fuska Aliyu. Ali ce ya Rasulullahi ba komai ba komai ya Rasulullahi, ai mana afuwa jinkirin da muka yi. Ce a ai ka gama komai.
Sayyidina Ali.
Mun gode.
Ka ji ba yayi aikin amma ai masa afuwa an yi jinkiri saboda an je an kwana.
Sayyidina Ali.
An gane wai kwanan da aka yi wannan ɗayan da aka ƙara shi ake neman afuwa bayan fa an yi aikin da ake buƙata.
Sayyidina wa qaddasa Allah
Ga kan Ka'abu ibn Asharaf wanda ike faɗa baƙan magana wannan bakin ga annabi, har ma ibiya kuɗi ce a annabi zamba, har ma itara mutane ike musu famfo a zo a yaƙi la ilaha illallah.
radiyallahu
To yau ga kan nan a ƙasa, jikin kuma yana can. Suka taru a can, matar ta ce take gaya mutane, ta ce na gaya masa yaron nan Aliyu ba abun amince masa ba ne, mutumin da suke haka da annabi kud da kud, Yaushe zai soki annabi? Na gaya ma ice wai kuɗi ne, kuɗin me? Wa'annan mutanen kuɗi baya siyan su.
Gaskiya ne.
To sabon annabi me zaka bai samu manzo Allah?
Babu.
Su da suke ɗaukowa su kafa da me za kuma ka ba su?
Babu.
To kaji ba?
Na
Na ƙara ma minti 3 a ciki, ya ma wuce awa ɗaya.
Yau ko?
Ko da ke dama wayar a zo gaban da sun dawo ɗin kawai.
Sun dawo, eh.
Yau shi kenan kawai, amma ya wuce awa ɗaya ne.
To gaskiya to kaga idan mun duba ƴan uwa, ai kaga yaya. To dan Allah sabon sino manzon Allah wannan mu muna faɗa a baki ne, mu ba za mu yi aiki ba. Ba za mu so annabi ba, ba za mu ƙaunace shi ba, ba za mu yabe shi ba, ba za mu girmama shi ba, ba za mu ji nauyinsa ba, ba za mu ga girman iyayensa ba, girman ƴaƴansa, girman jikokinsa, girman sabansa, girman ahal baiti, da duk wanda ya riƙe mana annabi Muhammadu.
Dole. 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 Allah ya saka da alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu riƙe shi mu girmama shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Mu laumatu la'imu ba ruwanmu da ita, zargin mai zargi ba ruwanmu da shi,
Gaskiya ne.
Ba ruwan mu.
mu akan annabi muke tafiya.
Ram.
Annabi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko mun san ba abin da za ka yi mana, domin mai da Allah muka dogara.
Babu shi. Gaske.
Wa mai tawakkal ala Allah
Wa huwa
Babu.
inna Allah baligun qad ja'ala Allah li kulli shay'in.
amri. Kadara.
Magana ta kare.
Mun
Gaskiya ne.
Haka Allah ya ce ba wallahu galibun
gode da manzon Allah.
Ala
Al'amri.
walakinna akasaran nas.
La ya'lamun. Ba su sani ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Sannan magana ta kare.
Ba su sani ba.
Rike annabi ka huta, ka ji daɗi, ka samu albarka, ka samu rahama, ka samu daraja.
Mun gode.
Allah ka ba mu albarka Fadima yar annabi Muhammadu, ka ba mu albarka gidan manzon Allah,
Sallallahu alaihi
Sallallahu.
ahal baiti.
Mun gode.
To yanzu mun kwana a wajen huɗubar da annabi ike wa Fadimatu Zahra mun jita.
Gaske.
An ɗaura aure, an gane, sai ɗan ƙarashe da za mu faɗa.
Mun daura auren Labbaiki umma labbaiki Nana.
To Allah ka ban mu da annabi, Allah ka ƙara mana jin nauyi da ƙauna ta manzan Allah.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alheri.
Amin shi.
Mi salati ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
La ƙara lafiya.
Kan yaya.
La maimaita Madina.
Amin.
Allah ya ji kan yaya.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Amin.
وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
فاتحة.
La.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.